Ciyaman ɗin da ya mana kafa ungulu, billahi lazi sai mun mai kan rodi ba kan kara ba.
Kamar yadda
A matsayinmu na matsakaitan dattawan Arewa kuma 'ya'yan jam'iyyar APC masu hankalin cikinta, masu ƙaunar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, masu ƙaunar mai girma kwamishinan ƙasa da Safiyo Abdul Garko, kuma muna yaba dukkan kwamishinoni da 'yan majalisa, ciyamominmu, wasu daga cikinsu masu albarka, masu taimakon jihar Kano, masu kishin jihar Kano, musamman ciyamomin da suka daki ƙirjinsu suka ebi dubban jama'a suka kai su garin Abuja, suka ba su makwanci, suka ba su abinci. Mun ga waɗannan ciyamomi gani na ido da ido. Mun ga 'yan majalisun da ba su amfanar da mu komai ba, ba su iya taimakon al'ummarsu ba. Wasu suka gudu, ba su ebo ko da mutum uku sun kasa garin Abuja ba. Waɗannan 'yan majalisu sai mun sa kafar wando ɗaya da ku. Ba za mu yadda da ɗan majalisar da zai rinƙa mana sabotage a wannan harkar ba, kowane ne. Yanzu ka duba ciyamomi.
Da waɗanda kuka ɗiba kuka tafi APC da su ba.
Ai ba magana ba, ai mu da zuciya ɗaya muka shiga APC. Shi yasa duk mutumin da ya ce zai mana kankara sai mun mai na rodi. Yanzu ka duba ciyaman fa, ka duba Lawan na Jume, ciyaman ne fa, ba ɗan majalisar tarayya ba, ba sanata ba, amma irin abin da Lawan na Jume ya ebi dubban motoci sama da mota 40 da wani abun, ya ba su makwanci, ya ba su abinci. Lawan na Juma mutum ne wanda in ka sa shi a gaba, billahi lazi sai ka fita kunyar jama'a.
Shi ma ba ka ganin buƙatarsa
Ka duba abin da Algon ciyaman ta yi. Algon ciyaman fa tana da ɗan majalisar tarayya a Tudun Wada da Doguwa, amma ba mu ga motsin waɗannan mutanen ba. Algon ciyaman ta shiga Tudun Wada, ta shiga Doguwa, ta ebo dubban jama'a, ta kasa garin Abuja, ta ba su kayan abinci.
Guda biyu da kake magana akan suna da wata buƙatu a ƙasa da suke
To ai haka muke so dama, in kana da buƙata ka nuna kana da buƙata, ka taimaki jama'ar ka, ka taimaki al'umma.
Ai da suka kai su
Muna nan fa, kar ka manta akwai iri iri su Dan Sani Butu Butu fa, akwai iri iri su Salim Hashim, ciyamomi masu albarka, masu ma'ana, masu taimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wa'annan ciyamomi sai san barka. Mai girma gwamna, kewayen da muke na kuturin Kano a jihar Kano, za mu zaƙulo ma ciyamomi gogaggu, jarumai, jajirtattu, waɗanda za su kare mutuncin gwamnatin ka da kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Ka duba abin da SSA Marshal ya Baban Gida IBB ya ebi dubban jama'a. Yau daba ta samu karanci a jihar Kano. An tsaftace harkar daba, an tsaftace harkar ƙwaya, an tsaftace harkar kwacen waya. Muna yaba SSA Marshal Babangida IBB. Ina jin ka.
A daidai lokacin da kake cewa za ku kawo masu tallafawa gwamnan jihar Kano, a can aka hango tawaga wasu daga cikin tawagar gwamna a yashi a titina suna bacci a wannan taro da kuka je a
Ai in taro ya taro, Alhaji, in convention yayi convention, ai sai da kwanan waje. Ai namiji ne yake kwana a titi ko a masallaci. Jajirtacce, dan hakika, mai kishi, mai ƙaunar yankin jihar Kano, mai ƙaunar jihar Kano, su suke kwana a masallaci. Ai cikar convention kenan. Kai ka taba ganin taro ya taro? Ai ɗaukar nauyi, duk mutumin da ya fan gidansa ya tafi garin Abuja, ka tambaye shi, aka ba shi guzuri ya sallami gidansa, aka ba shi guzuri ya bacin transport da aka kawo, aka ba shi mota, aka ba shi guzuri mai nauyi wanda bayan ya dawo bai wanda bayan ya dawo daga convention, akalla guzurin bala ake ba.
da ake cewa
To ai da kai ka To kai ɗan jarida, aikin jarida da kake dan Allah kake.
Ta tabbata ashe.
Ai ba wani abu da zaka ce wai bara ka yi dan Allah, abu zaka yi dan kishin jama'a, dan ƙaunar jama'a. Kar ka manta Bola Ahmed Tinubu da ya fito gurin nan, ya ga jajayen riguna, ya ga Abba Kabir Yusuf, ya kalli Kano, iya kallon Kano, ya kalli Kano. Mai girma gwamna, za mu lissafo ciyamomi da suka fitar da mu kunya a garin Abuja. Muna yaba mai girma ciyama Lawan na Jume, muna yaba ciyama Algon, ciyama Sa'adatu Soja, muna yabo ga jinjina ga Salim Hashim, muna yaba wa ciyama na ƙaramar hukumar Takai. Mun ga dandazon jama'a da ka ba. Idan ka shiga Sumaila, mun ga ciyama na ƙaramar hukuma da ya ɗebo jama'a da kayan kiɗa da banoni. Mu ko muka je Abuja, don ko Tinubu ba zai ga zuwa Abuja ba. Duk wanda ya je Abuja ya ganni, mun ga jama'an da ya ebo. Muna yaba wa Honorable Ibrahim na Madidala, ba dan majalisar tarayya ba, amma yayi abin da ko dan majalisar tarayya bai ba. Muna yabo ga jinjina ga AA Zaura. AA Zaura, hakika ka nuna ƙaunarka ga mai girma gwamnan jihar Kano, ka nuna kishinka da gwamnatin jihar Kano da ƙaunar jihar Kano.
Dole duk mutumin da ya abin yabo fa sai mun yaba mai. Akwai ciyamomi da dama. Yau in ka ɗau ciyaman na ƙaramar hukumar Ungogo da shi da sakatarensa, irin abubuwan da suka yi a Abuja nan, kai, ba mu san cewa muna da gogaggu jarumai ciyamomi masu albarka sai da muka je garin Abuja nan ba. Akwai fa sanatocin da suke amsa sunansu sanatoci, billahi lazi a gidajen karuwai suka zube yaransu. Can na ga wani yaro fa mara kunya, ba magana zargi, yaro mara kunya ya fito daga wani kufe fa da soso da a sabulu. Na ce, "Ina za ka?" Ya ce wai gida zai, wai gidan wanka yake nema. Yaron fa a jirgi aka ɗauke shi aka kai shi, amma an kasa ba shi makwanci da zai kwanta. Lawan na Juma, waldan waldan, muna yaba ma mai girma Lawan na Jube, muna yaba mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba, ka raya Kano, ka zamanantar da Kano. Mai girma gwamna, yanzu ka zuba squad, yanzu aka ji zuba jarumai, yanzu aka zuba cabinet na gwamnati, iri irin su mai girma Abdul Jabbar Garko, iri irin su na Madidala, iri irin su Lawan na Juma da Sa'adatu Soja, da iri irin su Babangida IBB, da wannan ciyaman na ƙaramar hukumar Sumaila. In ka shiga ƙaramar hukumar Takai, mun ga ƙoƙarin ciyaman ɗin nan. In ka shiga Gabasawa, mun ga abin da ciyaman ɗin nan yayi na kishin jihar Kano. In ka shiga Dawakin Kudu, mun ga abin da ɗan majalisar jiha yayi da ciyaman na Dawakin Kudu. Idan ka shiga Warawa, dole mu yaba waɗannan ciyamomin. Za mu ci gaba da zakulo ciyamomin da suka nuna ƙauna da jihar Kano. Duk ciyaman ɗin da ya mana kafa ungulu, billahi lazi sai mun mai kan rodi ba kan kara ba.
Kamar yadda aka kuma wani kenan.
Ah, shi ne mu dai maganar da muka gaya ma, za mu ci gaba da ɗebo masoya gwamnan jihar Kano masu ƙaunarsa, mu ci gaba da gaya duniya. Ciyaman ɗin Fage da ciyaman ɗin Dala, muna yaba muku, muna jinjina muku. Hakika mun ga motsin da ciyaman ɗin Dale, Siraji Imam. Duk ciyamomin nan da muka lissafo ma, in ka shiga Nasarawa, don ma ogan ɓoyen bayana, amma mun ga ƙoƙari da hoɓɓasa da yayi a gurin wannan taron. Za mu ci gaba da jero ciyamomi masu albarka. Yau in ka shiga Tarauni, ka duba abin da ciyaman ɗin Tarauni, amma ɗan majalisar jiha na Tarauni mun rasa. Tarauni tana da ɗan majalisar jiha ko ba ta da shi? Ba mu ga motsinsa ba. In ka shiga Bunkure, wannan cewa wannan ɗan majalisar na jiha na Bunkure, mun ga abubuwan da kai a
Me ya abu Bunkuren ba?
Ya yi abu na mijin ƙoƙari, ya ɗebo kayan aiki, ya ɗebo jama'a. Shi yasa muka gaya ma, wallahi duk ciyaman ɗin da ya abin mu yaba mai, ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha, billahi lazi sai mun yaba mai. Muna yaba Abdullahi Mamu da Gaya, mun ga motsi da kai. Dole mu dawo da ɗan majalisar tarayya na Gaya Ajingi Albasu, mu tura mai amfani, mai fa'ida.